Shahara sanadin sanina, shahara sanadin bayana, shahara sanadin sanina, shahara sanadin ilimi, sanadin ilimi na alawa. Godiya ga Ubangiji na da ya faɗaɗa saddari na.
In baccin yanzu da suka ga uwar bari, talauci ya talauci, ba ka samun yaron Bahaushe ya je ne maka aiki bayan ya taso makaranta a bashi fan 10, fan 30, fan 20, ba zai yi ba. A kowanne na sani, ban faɗin sunansa, babban mutum ne yanzu, lokacin da yake karatu a London, in na kira sai ta Allah kar ka kira ni daga ƙarfe 8 na dare zuwa na safe saboda zan je wajen gadi. Kuma ACCA yake a lokacin, billahi azim.
Gadi da wani.
Gadi yake a kamfani cikin sanyin bala'i. Yake zama in zan kira shi kai in kira shi ƙarfe 8 na dare zuwa 8 na safe yana wajen gadi. Da safe kuma ya zo ya wanka ya tafi makaranta, kuma university kira, kuma ACCA yake yi.
Kuma dan arewa.
Kuma dan arewa ne da can.
A'a, ban gane da can ba.
Da can.
Da yanzu ba
A ba ɗaya ba ne ba. A'a, dan arewa ne, amma dan arewan da.
Akwai tarbiyyan kenan da kace Idan mutum ya ginu da shi.
Akwai tarbiyyan. Ƙwarai da gaske ginu da shi.
Miƙe.
To wannan exception ne. Saboda haka wannan abubuwan sun taru gaba ɗaya, sai kuma abin na ƙarshe da ya zo ya lalace, komai ya mutu. Me ya mutu? Ba ma san junanmu. Wannan shine ma babba a ciki. Ba ma ƙaunar junanmu, ba ma tausayin junanmu, ba ma son su junanmu, kuma ba ma son junanmu su ƙaru, su ci gaba, su ɗaukaka. A ƙasa Hausa ne kaɗai arewa za a ga wani talaka ya samu kuɗi, in Allah da sai an mai shari 40, in Allah ya so, in dai an gan shi da kuɗi.
Ba fatan alheri.
Babu a fatan alheri. A farka a ce mashi ka wane wallahi yankan kai yake, ce wane eh wallahi amuraba ne, wane eh wallahi kidnapper ne, wane eh a ɗan luwaɗi ne, wane eh ɗan shahi murɗa ne, wane eh ɗan cult ne, wane eh a kuɗin wane ne wane ya sato ya bashi ajiya.
Dole waɗi yake. Kuma duk wannan ba fa ba hujja, shaci faɗi ne kawai.
Ai gaba ɗayanta, ai qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wanda ya magana kamata ya kawo hujja. Har yau ba wanda ya kawo hujja wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Saboda mi? Ƙiyayya da hasada da gaba. In kana neman abin da ya ci arewa kuma yake cin arewa kuma zai ci arewa in ba a gyara ba, shine ƙiyayya juna, gaba da juna, hasada juna.
Amma wannan madiya shimfiɗin ka fa ka nuna arewacin Najeriya suna da kyakkyawan mu'amala. Ya aka yi wani abin ya zo gaba ɗaya a dare ɗaya aka samu sauyi haka?
Wato abin da sa aka samu wannan sauyin, mun dai bar wacce hanya ta tarbiyya ta Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. A duk wanda ya saki hanya ba abin da bai iya. Bari masa baka misali, wani ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, gaskiya ina so in shiga musulunci, amma ina da sharadi. Sharadi? Yace in shiga musulunci? Yace eh. Ce mai sharadin ka? Yace sharadin gaskiya gaskiya na saba da giya, zaka ban dama in riƙa shan giya. Shi kawai ne sharadi na. Sai ce to kafin ka karɓi kalma bari in gaya maka, ga sharaɗin shan giya bulala ne. So ka san da sani kana shiga musulunci wannan sharaɗin ya hau kanka, yi ma alƙawari ɗaya kai kuma ni ma na baka condition ɗaya. Condition shine ka yi man alƙawari ba za ka yi man ƙarya ba duk abin da kai. Ce wallahi ba zan ƙarya ba. Ya ce to duk lokacin da ka sha giya ka zo ka gaya mani in tabbatar maka da hukunci, zan tara iyalinka da ƴan uwanka a unguwarku a layinku in zane ka ka tafi gobe ma in kai mu sake koma. Ya ce to
Ya yarda.
Ya aishi kalmar shahada ya tafi. Yamma na ya ci gidan giya, aka zuba mai giya a koko ya ɗaga zai kai baka, ce to mun yi alƙawari ba zan ƙarya ba. In na sha giyan nan da wajibi ne yadda ya mana alƙawari ya banni in je in sha giyan nan, dole in cika alƙawari cewa na je na sha giya, saboda ka sai ya aji bai sha ba. Ya ɗaga bai sha ba, gobe ma ya dawo haka. Muhallin shahid ne shine ƙarya ita ce ummul aba'isin komai. Dai in kai ɗaya yanzu to gobe sai ka ƙara yin biyu don ka ƙara waccan, jibi sai ta zama uku, gata sai zama 30.
Da aka yi tafiya tafiya sai ta zama maka ɗabi'a cikin jininka cewa in baka ƙarya ba za ka ji daɗi.
Duk abin da mutum zai faɗa sai ya zama kawai sai ya shata ta.
To ita kuma ƙarya tana zubar da mutunci, tana zubar da matsayi, tana hana mutum yin tasiri, tana gurɓata masa rayuwa, tana gurɓata dukiya, tana ɓata addini. Aibinta ya kai ƙarshe. To yanzu za ka samu mutumin arewa ya ce maka wallahi, billahi, tallahi, billahi lazi, la ilaha illa duk akan ƙarya.
Ƙwarai, duk ya haɗa kalmomin rantsuwa. Kuma ya san ƙarya ne har a zuciyarsa.
Ya za a yi a samu albarka a cikin wannan? A kasuwanci rantsuwa, a mu'amala ƙarya, ko ina ƙarya, cuta, yaudara.
To Alhaji Mahdi, kar mu zurfafa, mun ji inda aka sami matsaloli dangane da ainihin yanda tarbiyya da kuma halin gaskiya da aka san mutumin arewa da shi, wanda yake har ka nuna mana cewa mutumin arewa a kudu ya siffantu da ɗabi'a na al'amin, irin siffantuwa da aka siffanta manzo kenan, ya zo ya sasanta tsakanin al'umma. Bari mu dawo tsakiyar abin. Yanzu gashi ana ta kashe mutanen arewa a kudu, ana lalata dukiyansu. To amma gwamnati kuma ta kasa yin wani abu wanda har mutanen arewan suna ganin gwamnati ta gaza. Menene tunaninka akan wannan?
To, kasa al'amarin gudanar da mutane da dukiyoyinsu da hankulansu al'amari ne mai sarƙiya. Idan gwamnati tana yin wani abu a cikin sirri ba za mu iya sani ba.
Haka.
Kuma za mu ƙaddara cewa tana yin wani abu a cikin sirri. Abinda mutane ke so su gani cewa an kashe mutanen arewa, an je an kashe mutanen kudu a madadinsu, ko kuma an kama mutanen kudu da suka kashe mutanen arewa. Ina ganin kamar abin ya wuce wannan level ɗin.
A wannan yanayi da muke ciki.
A wannan yanayi. Misali wannan kashe-kashe na kwanan nan fa, wallahi siyasa ce ta 2023 ke magana.
To,
100% siyasa ce.
kana nufin shimfiɗa ne akan abin da zai faru?
Shimfiɗa ce saboda mi?
Eh.
An latsa an ga ruwa. 1999 OPC da Yarbawa suka gane cewa lalle suna son su ƙwaci mulki da ƙarfin tsiya. Suka koma jarida suka yi ma arewa raga-raga da tsine ma Abacha, da tsine ma Babangida, da tsine ma Abdulsalam, da tsine ma duk wani mai martaba mai mutunci a arewa. Sai kuma su hukuma so ga kila wannan mun ƙi mai da martani, bari mu yi abin da za mu mai da martani. Sai aka koma tsakanin Lagos, Shagamu, Surulere, Mile 12, wa'anda aka kashe dubban 'yan arewa aka kashe, aka ƙona dukiyoyinmu, aka yi mana tsirara, aka yi mana wulakanci, aka kashe mu. Shi mai amfanin wannan a tsorata mutanen arewa. Wannan kisan da wannan zagin shi ya tsorata mutanen mu, muka sauri muka ɗauki mulki muka miƙa ma Obasanjo. Obasanjo shekara 8 ya yi mana raga-raga. Jonathan ya zo ya ida. To shi dai Inyamurai suka ga cewa a'a, lokacin da Yarabawa yake son mulki a ƙasar nan kashe 'yan arewa suka, 'yan arewa suka ɗauki mulki suka ba su. Mu ma bari mu kashe 'yan arewa, mu firgita su, mu tsorata su, wala Allah sa tsorata su ba mu mulki. Wannan shine wallahi Ummul abaisin kashe-kashen da ake yi. Abin jin daɗi, 'yan arewa su mai da mutane ba kamar da aka saba. Ba inyamurin da aka kashe, ba inyamurin da aka kora, ba inyamurin da aka ƙwace ma dukiya ko aka rame, kuma babu inyamurin da aka yi barazana. Yanzu abin ya zama masa guba. Tun da ake yanzu kadiba kowane sashen ƙasar nan ya fito ya ce na son shugabancin ƙasa. Kaga inyamuri ya fito? Kunya suke ji. Sun ji kunya abin da suka yi an ƙi mai da masu mutane. Kuma yanzu siyasa dai ta dimokuraɗiyya ce, ta ƙuri'a ce.
Haka.
Ko kana so ko baka so, arewa ke da ƙuri'a da za su ka zama shugaban ƙasa. Yanzu inyamuri ya zo ya ce mutumin arewa ka zaɓe ni, wannan rashin kunya har ina za a yi da ita?
Ka ci mutunci na, ka
Ka ci mutunci na, ka wulaƙanta ni, ka kashe ni, ka tozarta ni, ka ƙwace min dukiya, sai kuma ka zo ka ce wane eh da Allah ina son ƙuri'arka. Ko da yake ba su da kunya, amma wallahi sun yi abin da ba su iya tunkara arewa da ba mu ƙuri'a, ba su ƙuri'a. Saboda ka calculation ne na 2023 siyasa. Kuma insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu muna fatan mutanen arewa, musulminmu da kiristanmu na arewa, ya kamata mun fahimci cewa wallahi tallahi, wallahi tallahi arewan nan ita ce tamu. Kiristan da ke arewa da ƙananan kabilu waɗanda ake yaudara ta hanyar addini, In aka raba ƙasar nan, Inyamuri ko taƙi ba zai ba su ba.
To.
Bai rabe ko taƙi ba zai ba su ba.
Duk da mara musu baya da suke yi?
Duk da mara musu baya da suke yi. Wallahi ba za su ba su ba. Shi ya kamata Kiristan Arewa su fahimci haka, cewa ba su da wata ƙasa sai nan Arewar. In ma fafataka suke so suna son ƙasar su, ai nan suke da ƙasa ba ƙasar kudu ba.
Ƙwarai.
Nan suke da Middle Belt. Sai su yi fafataka in suna ƙasar su ma a ba su ahalan wa sahalan. Ni ina mai goyon bayan, na yi wani shiri kwanan nan a gidan rediyo na gidan TV na AIT, kowa ya gan shi. Na gaya masu cewa ni tun jiya ya kamata a ba da Biyafara. Tun wata 10 da ya wuce aka kamata a ba da Biyafara. Tun shekara 10 da ya wuce ya kamata an ba da Biyafara. Tun ran da aka gama yaƙin basasa shekara 50 ya kamata a ba su Biyafara. Saboda mun fahimci dai su ke cin ƙasan nan, su ke amfana da ƙasan nan, sun fi kowa amfana da Najeriya, amma saboda renin wayau sun fi kowa kukan ba'i da su. Don girman Allah a ba su ƙasarsu su tafi.
To amma in ka duba akwai wani hira da eh.
Idan aka ba su ƙasar suka tafi, akwai Inyamurai sun kai 200,000 a Zamfara, sun kai 600,000 a Katsina, sun kai 350,000 a Sokoto, sun kai 150,000 a Kebbi, sun fa kai miliyan 2 a Kano. Ga su nan in ka tara ba ka fa cewa kana son ƙasa kuma ka zauna ƙasa wani.
Dole za su koma ƙasansu
Dole su bar gidajensu, su bar dukiyoyinsu, su bar sana'o'insu, su koma can su fara a fresh.
da dukiyoyinsu.
Mu kuma nan wurin wanda bai da gida ya samu gida, wanda bai da sana'a ya samu sana'a.
To amma Haji Madi, haka zai musu wuya.
To ai shi yasa muke so su ga fahimci cewa renin wayansu yayi yawa. Amma muna so su tafi su bar ƙasar nan.
Iyamurai fa da suka yi katutu a nan arewa, ba ka ganin cewa ko da garurukansu ne za su tafi, abincin da za su ci, hatta ruwa wannan da za su sha, daga nan arewa fa suke tafiya da kayayyaki.
Me ya dame ka, me ya shafe ka da wannan?
Akwai wani hira da ake da Sardauna da wani ɗan jarida Bature.
Wani bature, na gani, Nasir, eh, da ya bashi, eh, cewa idan ka ba Inyamuri dama, in ofis ka kai shi, bayan shekara sai ya tabbata kowa a wurin Inyamuri ne, kuma duk wani yare sai ya kore shi daga wurin nan.
Yawwa, ai ka yi saurari tambayan da ya mishi da kuma irin amsan da ya bashi. To in ya yawwa.
Duk inda ka kai shi bakin ruwa sai ya kori kowa, airport sai ya kori kowa.
In wurin leburanci ne?
Yau idan ka farka, duk wani mukami da ake riƙewa a ƙasar lokacin Jonathan Inyamuri ke faɗin me za a yi.
Su shida.
Su shida, Eh, amma duk wani mukami da ake riƙe a ƙasar nan Inyamuri ya riƙa.
Su shida.
Bai ma ƙasarsa komi ba. Amma wa yake kuka da shi? Malam Bahaushe yake kuka da shi.
Wanda ya mishi zani.
Eh, ba abin da ba a yi masa ba. Idan ka je hukuma wadda ke binciken almundahana da sata kuɗin gwamnati, in kaka sata ɗaya da Inyamuri ya yi, sai an tara inda an samu Hausawa a ciki. Hausawa ba su damuwa wannan satan ma, amma sai ka tara Bahaushe 100,000 abin da ya sata sannan ka same shi Inyamuri ɗaya ya sace shi. Amma duk da haka ana zaune lafiya. Sun zo sun gina gidaje, sun gina kamfanoni, sun yi komi.
Nan da babu Bahaushe ko ɗan arewa da ya je can yayi irin masa abin nan.
Eh, a ƙasar Inyamurai babu Bahaushe mai shago ɗaya mallakarsa. Bare gida bare sana'a, sai dai tura baro da gadi da yankan akaifa da sai da goro. In ban da shiga wata sana'a babu. Sannan a adabe ka ko goro ne sai ka biya haraji.
Yadda muke ganin katafaren shaguna na kayayyakin electronics da kaza da kaza, kana nufin a can kudanci babu Bahaushe ko kuma a ce ma misali a ce eh.
Ko ina, eh, ƙwarai ko, eh, wallahi billahi Bahaushe ko ɗaya babu. Kai, bari in ga maka Hausa mafiya kuɗi a kudu, ‘yan canji na dala. Wallahi a cikin kwantena suke canji ba gidaje ba. Ka tambaye su za su kalli wannan hiran. A kwantena ita ma ba tasu bace ba, ta haya ce. A ciki ake canjin miliyoyin kuɗi ‘yan canji. Ba su yadda suka ba mu kowace dama ba. Na taɓa zuwa wani aiki a Akwa Ibom 1985. Na sauka wani layi ana ce mai Udi Street. A kan Udi Street akwai wani hotel, Prince Hotel. A gaban Prince Hotel akwai wani ɗan shago ƙasa. Mai gidan na sama, akwai shago a ƙasa.
Nan ya ba da hayar shagon nan ake sallah, amma biyan shi ake yi.
Eh?
Alƙur'an ba lasfika ba komi. Ba za a baka fili kai masallaci bare islamiyya.
To cocina nawa ne suke da shi nasu kuma na iyamurai da suke nan a arewacin Najeriya?
Yo, ai ba su da iyaka. Don an na maka yadda bahaushen arewa ko kuma mutumin arewa, jinsin arewa gaba ɗaya suka ba mutanen wasu jinsi dama su zo su yi rayuwa cikin natsuwa.
Kamar Alhaji Mahdi, bari in tambaye ka, akwai iyamuran nan a nan arewacin Najeriya, an ka ɗauki Kaduna, Sokoto, Kebbi, Kano, ina ne suna nan, kuma suna nan da ainihin masana'antunsu na shaguna ko kuma coci-cocinsu da makamantansu. Ga 'yan ta'addansu a can ko kuma 'yan tawaye suna neman a raba Najeriya, amma su hayan sun kasa fitowa su faɗa musu cewa wannan abin da kuke yi ba mai kyau ne, mu fa mutanen nan sun riƙe mu bisa amana, hayan sun kasa fitowa su faɗa.
To ai shi ne mutumin kuɗin. Mutumin kudu ai bai ganin alherin ka sai sharrin ka. Ai ita ce maganan. Ba su ganin mutumin kudu bai ganin alherin mutumin arewa sai sharrin mutumin arewa yake gani. In ba haka ba, ai su ya kamata ma su fito gadan-gadan su ce mai uwansu wallahi mu mun gamsu da arewa. Amma ba za su yi ba. Kuma sun san in ba su yi ba, abin mutumin arewa zai yi, kuma har mu yi komai ba, kuma ba abin da za mu yi. Haka muke ɗabi'a mu ce.
Allah shi kyauta. A ƙarshe menene saƙonka ga 'yan Najeriya gaba ɗaya domin a zauna lafiya?
Saƙona ga 'yan Najeriya shine mutumin arewa ka daina jin tsoron raba ƙasar nan. Mutumin arewa ka yi maraba cewa Allah ya kawo ranar da za a ba da ƙasar Biafra. Allah ya kawo ranar da za a ba da ƙasar Oduduwa. Allah ya kawo ranar da za a ba da ƙasar South South. Allah ya kawo ranar da za a ba da duk wani mai neman 'yancin ƙasa a bashi, don shi ne zaman lafiyarmu. Idan muka riƙa ja da baya, muka riƙa jin tsoron raba ƙasar nan, to sai an farka nan gaba jikokinmu da jikokinmu sai sun rasa ƙasar da ake ce ma Najeriya, kuma wallahi sai sun zage muna cikin kabari cewa mun kasa yadda a masa ƙasar su inda suke da mutunci da 'yancin addini da 'yancin walwala da 'yancin kasuwanci. Mun ba su a hannun mutane sun zo sun mamaye su, sun haɗiye su, sun mallake su, sun maida su bayi a ƙasar su.
Da na ce a ƙarshe, to ba ƙarshe ba, ƙarshen ƙarshe, ka taɓa ganin a tarihin duniya inda aka taɓa raba ƙasa a tebur?
A'a, ko an raba ta da bindiga da ƙarshe akan tebur ake rabawa. A zan ci gaba. Sannan na biyu, saƙon nan shine kai mutumin arewa ka farka, ka faɗaka, ka hankalta, kar ka ba da dama a yi maka barazana a tsoratar da kai. Kuma siyasa na zuwa, wallahi ka ci dama, ka samu dama katin ka na zaɓe, in baka da shi ya ɓace ka je ka sake sabo. In ka canza anguwa ka je ka sake adres ɗinka. Wannan katin zaɓe shine ‘yancinka, shine ‘yancinki, shine ‘yancinku, shine ‘yancinmu. Mu ƙwaci kanmu daga gurɓatattun 'yan siyasa waɗanda suke zuwa su yi 'yan murya, su yi roƙo, su yi takutuha, su yi ƙarya, su yi yaudara, su yi cuta, su yi ha'inci. Ku zaɓe su. In kun zaɓe su ba ku ƙara ganin akasarinsu mai wadara ne. In kun ga wakilci bai maku ba, tun daga na kansala har zuwa na shugaban ƙasa, katin zaɓe ne kawai za ku yi amfani da shi ku ƙwaci 'yancinku, ku zaɓi mutanen kirki. Har yanzu akwai mutanen kirki maza da mata. Har yanzu akwai mutane masu kishi. Har yanzu akwai mutane masu mutunci. Bambancin shine akasarin masu mutuncin, masu kawaici, masu amana ba masu kuɗi ba ne ba, ko kuma kun ta'allaka sai an ba ku kuɗi ku yi siyasa. In dai za ku yi siyasar sabulu da omo da shinkafa da masara da spaghetti da makaroni da kuɗi, insha Allahu zanne ba ta ƙare ba, an sai da biri an sai dila.
Malam Mahdi Shehu, mun gode ƙwarai da gaske da ka ba mu lokaci har muka tattauna da kai. Masu kallo, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske.
Na gode man Salisu.
Kuma mun ƙaru da tarihin zamantakewan tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. To saura da me inda ake ganin mun gaza ko kuma mun kasa, to yanzu ya rage namu mu gyara. Ba a san ɗan arewa ba ko musulmi ne ko kirista da cin amana da yaudara da zagon ƙasa da duk wayansu ababe mara kyau ba a san 'yan arewa ba. In muna magana arewa muna magana musulmi da kiristan arewa.
To saboda haka duk wanda ya ji wannan ko kuma ya kalli wannan rahoto, to ya yi ƙoƙari ya gyara inda ya kamata ya gyara. Muna fata Allah ya ƙara mu haɗin kai a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ƙara mai Arewa haɗin kai da kuma ainihin tunani mai kyau yadda za a wanzar da al'amura masu kyau a ƙasa. A madadin waɗanda suka riƙe min kyamara, Suleiman Sukus da Awal Ɗanja, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana commenting, sannan kuma ana subscribing ɗin channels mu da ke YouTube. Mun gode.